Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausa TV, hakika muna muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 26 ga watan Rabiu Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 18 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Asabar, muna kawo muku shiri na musamman mai taken filin Mu Lura Mu Gane tare da Muhammad Ataka da ƙasar Amurka, tsohon ɗan jaridar nan a Nijar kuma ɗan gwagwarmaya a yanzu, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya sun fita daga cikin halin rashin 'yanci. Wannan ta tun bayan juyin mulki a Nijar, Muhammad Ataka ya ɗauki ɗamarar ci gaba da gwagwarmaya domin dafa gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, duk da ya ƙoƙarin sa na ganin al'umma mun lura mun gane. A shafi na farko, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai mahaliccin ni da kai, Muhammad Ataka zai fara miƙa saƙon gaisuwarsa da jinjina zuwa ga shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, kamar yadda ya saba, tare da tawagar cikin gwamnatin CNSP, inda ya ɗauki lokaci domin zayyano batutuwa masu ma'ana tare da sautoci. Har ila yau, Muhammad Ataka yana ɗauke da kira na musamman ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Tchiani, duk dai a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na biyu kuwa, Muhammad Ataka ya gangara gidan rediyon jamhuriyar Nijar wanda ake kira a da bayan samun 'yancin kai, wanda a yau ya zama Muryar Sahel. A yau ya cika shekara 67 da fara aiki. A don haka, a matsayin Muhammad Ataka na tsohon ma'aikacin gidan rediyon, ya ga dacewa da kuma cancantar ya maganta akan gidan rediyon da ya horar da shi domin faɗin abin da ya ji kuma ya gani a bisa wannan gida mai albarka. Za ku ji abin da yake ɗauke da shi a cikin filin Mu Lura Mu Gane. A shafi na uku, har ila yau Muhammad Ataka ya dawo a bisa kan godiya da zai tura wa dukkan 'yan gwagwarmaya wanda suke nan suna ci gaba da jawo hankalin al'umma domin ci gaba da ba da gudunmawa ga asusun ceton ƙasa. Muhammad Ataka na ɗauke da godiya ta musamman, sannan yana ɗauke da tsokaci a bisa wannan al'amari, duk da dai kiran shugaban ƙasa ya shiga kunnen 'yan ƙasa. Jama'a, sai ku biyo Muhammad Ataka a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Har ila yau dai muna fatan Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi, ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan al'amuranmu na yau da kullum. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, gare ka.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa, lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tchiani, Shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tchiani.
Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a filin Mu Lura Mu Gane yau ranar Asibiti Subutu. A madadin Malam Kabiru Salisu, producer Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa barkamu da warhaka ga dukkan ku wanda suke bibiya ta a bisa Hausar Mu TV, Al'umma TV, da gidan Rediyo Sahara FM na Agadas da Tchirozérine da kuma Adar Bisnet, bugu da ƙari da haɗin gwiwar group na Abdulaziz Mammani Isaka wanda ke aika ma waton 'yan karkara. Bugu da ƙari, kuna iya biye biyan mu a bisa Facebook. Mon Général, Allah kiyaye ka. Mon Général, Allah tsare wannan mulkin. Mon Général, Allah ya kumetar da duk waɗanda suke nan a daidai wannan lokaci da nake gabatar da wannan shiri, suna bisa kan WhatsApp, talhokinsu ko wata hanya suna aika labari zuwa ga Turawa. Duk abin da muka yi, duk motsin da sojojinmu suka yi, duk wani al'amari da muka yi, har yanzu kulliyomin nake gaya muku, muna da 'yan ƙasa a yau, 'yan Nijar, wanda ba kunya, ba tsoron Allah, suke tashi suna aika labari ga Turawa. Labarin na zuwa ga Turawa kowace safiya ce fa na gaya muku, wai ba wai sai mako mako, a'a, ba ranar Allah da waton can ƙasar Faransa wakilinsu, mai gidansu, mai aiko musu kuɗi, mai kula da rayuwarsu, wanda ya ɗauki masarufin rayuwarsu duka, ba ranar Allah, ba safiyar Allah da ba su aika masa labari ba. Ba ranar Allah da ba su aika masa an yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai dai Allah ya fi su. Saboda rayuwarka, rayuwar iyalinka kai kaɗai, ka tashi ka walakanta ɗan adam miliyon 26 wanda Abdurrahman Tchiani yake jagoranta, wanda Abdurrahman Tchiani 'yan Nijar suka basa, suka aza masa nauyin tafiyar da wannan rayuwar ƙasar tamu ta refondation. Amma kai kana farin ciki kowace safiya ka tashi, duk wani abin da ka gani kana gaugawa ka aika WhatsApp ko ka aika text ko ka aika message ko ka aika wani abu dai ka aika musu su Turawan wanda suke kula da kai. Kana ba su labarin ƙasarka, kana tona sirrin ƙasarka. In suka zo suka amshe ta, suka mamaye ta, wace irin riba ce kai za ka samu? In suka zo suka kawo mana tarzoma, suka tada mana hankali, muka talauta, me za ka samu kai? ‘Yan uwanka da ke nan raye su me za su samu? Allah Ubangiji ya tsare ka, mon général. Kamar yadda na saba a daidai wannan lokaci kullum nakan cewa ba abin da zai samun ka sai abin da ya fito wurin Rabbani wanda baya da magani. Shekarar ka 12, mon général. Shekarar ka 12 kana ƙarƙashin mulki nan biyu da suka wuce. A yau ba ɗan Nijar kin da zai fi ka sanin abin da Nijar take ciki. Ba ɗan Nijar kin da zai ce a yau Tchiani ya zo ya kama mulki bai san abin da Nijar take ciki ba. Babu, ƙarya ne. Mu duka mun yi kallo kawai ido muka sa, ba mu san abin da ake kulla ba. Kai kaɗai ne ka san abin da aka kulla, ake ta kulle-kulle. Rana ɗaya kuma ka tashi da abokanka ka ce abin ya isa, abin ya isa. Ba na yarda a matsayina na ɗan ƙasa haifaffen Nijar, sojin Nijar, général na soji guda cikakke, in rintse ido in yi kallo ana walakantar da ƙasata haka. In ƙyale a tashi a walakantar da ƙasata.
Ka tashi rana ɗaya, safiya ɗaya, ta ce komi take zama ta zama. Muka tashi mu daga nan Amurka muna saurare, muka aka ce ai gashi Nijar an yi kaza, ai shugaban ƙasa tsohon an hana shi fitowa, an liƙe shi an hana shi fitowa. Muka kashe ido, muka kashe kunnuwa, muna saurare mu ji ina aka kwana. Sai da muka ji kai Allah ya kawo. Eh, Allah ne, zaɓe ne na Ubangiji. Eh, wani bai iya ko ba wanda iya yin wani abu kai ba babu. Magana ce dai muke nuna, muna magana saboda mun goyi bayan ra'ayin CNSP, mun goyi bayan tafiyar da ake nan ana yi, a ci gaba da zaki. Eh, kai kanka an barka bawan Allah, ballantana mu. Kai kanka ka fita mon general, da kai da mambobin CNSP da gwamnatinka ba ku huta ba. Kowace sahiya ba irin abin da ba a kulla muku, ba irin zagin da ba a muku. Kenan mu 'yan gwagwarmaya mu haƙura, eh, mu haɗe ƙwarai kwa, tunda ba za mu bari ba, ba za in dai muna lumfasawa, billahi lazi la ilaha illa za mu ci gaba. In dai shi kan shi mon general da CNSP bai sake hanya ba, ba su sake hanya ba, billahi lazi ba za mu huta bayan su ba. Mi abba a yi ba, mi abba a faɗi ba, mi abba a faɗi ba. Menene demokradiyya ta kawo mana saboda Allah da Annabi? Ku gaya mini. Demokradiyya ina ji ma malamai ma sun sha faɗi ai. Muna da demokradiyya tamu ta gargajiya, muna da demokradiyya tamu. Demokradiyya idan aka binciko asalinta ma watakila daga nan Afirka ta tafi. Amma me aka yi? Kash, muka tashi muka yi kwaikwayo. Demokradiyyar su Turawa suke yi, irin wadda ake yi nan Amurka da wadda ake Faransa, ita ce wai mu babbaku muke nan muna yi. Ashe ko daga nan ma abin ya saki. Idan ka ji za ka yi kwaikwayon abin da Bature ya yi, kai ai daga nan ma abin bai kai ba, ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. To shine kwaikwayon su ne muke. Demokradiyyar da suka kawo mana a ƙasashen namu ba wata demokradiyya ba ce illa demokradiyya ce ta makirci, wadda mu dai ba mu iya ta ba. Saboda ta kama mana mi? Ta kama mana wato rabin hankali, raba hankali a cikin iyali. Yau sai ka tardo iyali a da, mace da miji, iyali an watse saboda demokradiya ta raba su. Wani na jam'iyya kaza, wani na jam'iyya kaza. Demokradiya ta kama mana bambancin kabila a ƙasar mu. Iri-iri kake ji, duk jam'iyyar siyasar da ka ɗauka idan ka buga za ka gani a ce maka wata jiha ta yi ƙarfi, wata jiha ba ta da ƙarfi. Ita jam'iyyar siyasar akwai jihar da tafi ƙarfi, jihar da shugabanta ya hutu nan ne za ka ganin wannan jam'iyyar tana da ƙarfi. To menene ba ƙabilanci ya zo daga nan ba? Yawwa, demokradiyya ta kawo mana cin hanci da rashawa da abin da ake ce ma favoritism. Idan baka da dogon hannu, idan baka cikin al'amarin siyasa, baka cikin parti politique, to insha Allah ba za ka ci riba komi ba. Tilas ne a gare ka ka shiga cikin jam'iyya mai rinjaye ko kuma jam'iyya wadda ta kama ma mai rinjaye aka kama mulki. Bi demokradiyya ta kama mana. Demokradiyya ta kama mana wasoso, saboda a lokacin nan duk shugaban ƙasar da ya hau, jam'iyyar da ta hau, tilas sai ta rabon mulki da sauran jam'iyyun da suka kama mata. Sai kaga jam'iyya 45, 44 sun kama ma jam'iyyar shugaban ƙasa. To tilas, tilas a lokacin shi shugaban ƙasa ya tashi ya zabi ministoci ɗaya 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 a cikin wannan jam'iyyun kowa, kowace jam'iyya sai an gutsura mata wasoso. Eh, kai dai kayan na abin da ka burodi ne ana ta yanka a ba kowa ɗan guntu guntu. Haka ne, haka Nijar ta yi rayuwa, ta rayu, haka ƙasar mu ta rayu. Baiwa Allah, Allah dai ke riƙe da wannan ƙasar tamu har yanzu da muke nan muna magana. Vive la refondation, vive la refondation. Wannan juyin mulki da aka yi, an yi shi a daidai lokacin da ya kamata a yi shi. An yi shi a daidai lokacin da ya kamata a yi shi, saboda ƙasar mu ta kai inda ta kai. Tana wayo Allah, Allah kama, Allah kama hannuna. Haka Nijar take karawa. Billahi lazi, Nijar na ƙara. An tattare ta za a kai ta azubda. Kawai Abdurrahman Tchiani ya ceto ta. Ya ceto, wallahi Allah ba abin da zai samu Nijar.
Na yi kallon wata 'yan muhawara a kwanan nan, waton wadda Hajiya Maryam Sarkin Abzin ta gabatar a Yamai, inda mutane suka zo suka ba da ra'ayinsu, suka jinjina ma shugaban ƙasa, suka jinjina ma wannan tafiyar da ake ciki.
A cikin yau tafiyar da muke, tun da Nijar ta fara, gaskiya ba a taɓa yin shugaba mai son ƙasa.
Allahu akbar.
Mutane.
Haka ne.
Kamar General Tchiani.
Haka.
Me yasa na gaya haka? Don saboda mutane ya kamata su riƙa bibiya aikin da yake. Matsalar mu guda a yau, mutane ba sa bibiya aikin da waɗannan 'yan CNSP suke yi, kuma da irin vision kin ta Tchiani.
Haka ne.
Yau ba a taɓa shugaba ba wanda ya zo ya yi tsayin daka ya ce uranium kin mu mun kwato shi daga hannun Turawa.
Haka.
A Afirka ma gaba ɗaya.
Babu shugaban.
Ba a taɓa samun shugaba ba wanda ya yi wannan magana.
Ta babban mahaukaci ba.
Ya ce to shi hakkin ɗan ƙasar shi yake so a bashi.
Ta dawo cikin ƙasa.
Ta dawo cikin ƙasar shi.
Ta dawo cikin ƙasa.
Ya yi haka da uranium.
Haka.
Ya yi haka da man fetur.
Allahu akbar.
Ya yi haka da zinare. Samu ba, ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba mai irin vision kin Tchiani.
Wannan gaskiya ne, baiwa ce daga Allah.
Baiwa ce daga Allah.
Da ya yi ziyarar abokai.
Haka.
Gwagwarmaya.
Haka.
Wanda ban mamanci Mali, ba mamanci Burkina a lokacin da aka mana juyin mulki. A lokacin da
muke buƙatar a taimaka mana.
Ya kamata mai adalci.
Wata labara bai ji daɗin bana.
Ya kamata mai adalci.
Allah.
Mu mai General Darbe adalci.
Allah.
A lokacin da suka yi juyin mulki, horon shi sai da yawo aka ba da ultimatum, aka ce an ba da sati guda. An ce miki soji duka ne zaune ake. An ce miki wane ne wanda za a cewa an ba da sati ana son a kawo hari. Suka yi kuma babu san da wannan labari. Yau har wani ke zuwa. Hajiya Maryam, yana ɗari ɗari ga wannan duniya. Mun ba mu ɗari ɗari ga General Darme. Mun san inda suka sa gaban nan. Ya gani su Nijar su uku. Wallahi sai sun kai.
Insha Allah.
Saboda mi? General Darme akwai imani. Akwai tsoron Allah. Akwai ganin tausan al'umma. Ki diba abin da ya faru tun hawan shi zuwa yau. Tun da muke Nijar mun taɓa ganin wani rage siminti.
Gaskiya dai.
Mun taɓa gani? Muna nan cikin Nijar.
Babu shi.
Eh? An ka zo aka rage abubuwa na wani mai, wani moto, wani isaisu, wani wane ne. Bai san wani abu ba. Ai komai kake adawa da General Darme akwai inda zai kama ka. Saboda yanzu komai adawa ki ba ki zuwa gidan mai ki ce a bani tsohon firi wancan ba ni son ragin da Tchiani yayi.
To, a ba zan ce.
kina ce Kina zuwa wurin mai siminti ki ce haka nan. Kina zuwa wurin siminti ki ce haka nan. To ki bar masu adawa. Amma annaba da sahabbai adawa. Bi ayan ba maka adawa ko wani.
Wallahi gaskiya.
Mu lura mu gane. Zancenka ne. Da yawa daga cikinsu sukan ci amfanin abin da wannan mulkin ya kawo a ƙasa. Amma kunya ta hana su huto su yi magana, ka'ida magana. Yau yawanci da dama sukan je da babur da motarsu a inda ake sai da mai, su saya mai. Suna murnar haka fa. Amma kuma da an zuba man nan zuwa za a yi a zamana cikin fada, fada a ciki ake cako, a zagi shugaban ƙasarmu, a zagi wannan mulki. Ku bincika kaf a ƙasashe makwabtanmu kusa, wace ƙasa ce ake sai da litir yanda ake saida shi a Nijar a yau? A shekaran jiya ina kallo Mali, kun san Mali mu muke saida musu mai, gaskiya ne. Ku diba nan, ƙasashe kusa makwabtanmu, ku ɗauki su Abrikos, su ina ne, ina ne, ku ji. A nan Amurka ina da abokai yawanci arna gwarawa na ƙasashe wadda ba Nijar ba. Billahi lazi in na gaya musu yanda ake saida, kuɗin da ake saida litir ɗaya na mai esansi, na rantsa da Allah mamaki suke. Suka ce Nijar man fetur gare ku da? Muka ce a'a.
A'a, muna huddo daidai ruwa daidai tsaki. Man da muke huddowa daidai ruwa daidai tsaki, mu ci amfani a gida, mu saida ƙauye kaɗan, mu hudda a waje mu saida, haka muke. Amma na ce musu waton kaɗi ne ya sake, saboda shi ne ka garawal mata sake. Jama'a, mu lura mu gane, Nijar tana da makiya, makiyan ba sa da iyaka. Amma duk da makiyan da ke gare ta a yau, Allah ya sa ƙasar nan tamu a yau, wannan siyasar da shugaban ƙasar mu ya tsaida a yau, wato mun kama hanya wadda sai dai maki yayi kunya. Ci maka ga ta nan, alhamdulillah. A kwanan nan ma an hira da Sarki Ambali na Junju.
Balle maɓannata sun yi ma ƙasa ga yawa. Tun da ƙasa sai an samu na farko kwanciyar hankali na tsaro. Na biyu sai an samu kwanciyar hankali na abinci. To wagga gwamnati Allah ko shi ƙara mata albarka.
Amin.
Saboda kaga abinci dai bana ai ya samu.
Ƙwarai.
Kuma ya yi sauƙi.
Tun bara ma.
Tun in kan lura ai da an liƙe hanyoyi ne don mu shiga matsala ta rashin abinci, ai ta zanga-zanga gwamnati ta faɗi. Me yanzu da aka ɗauki matakai iri-iri cewa da grand irrigation da liƙe frontier, yanzu nan gingi buhun shinkafa jika 10 yake.
Allahu akbar.
Buhun hatsi nan zuwa lokaci kaɗan zai dawo jika 12, 16, 15, 14, haka aka sai da su mahi yawanci wurare da yawa na Nijar. Tiyar wake ta zama har jika nawa yanzu, ga ta nan dala 100 ƙasa da 70, haka ne wake ya zama banza, abinci gashi nan.
Ƙwarai.
Amma canza al'umma sai in kowa ya yarda a canza.
Haka ne.
Me ke sa a canza? Sai da sanda.
Iko.
Iko, sanda, babu lallashi. Wanda ya kuskure a ɗauke shi, to kowa zai bi hanya.
Ƙwarai.
Amma Alhaji Bizo, mutum ya ɗauki ɗan cellular an kai shi gidan kaso, a ba shi wurin wanka, a ba shi wurin cin abinci, a ci da shi.
Amma taimake shi da muke.
Dole gobe ya koma.
Ƙwarai kuwa.
Ai ka san yunwa ta sa shi da ya ɗauki cellular. Wanda ya saci kwanoni an kai shi gidan kaso. Kun kaga ai in na ce ma a canza, ai masu kula da gidan kaso ga mini ribar da suke samu, Allah yawa da ita. Saboda ci da yan kaso ai kuɗaɗe ne, nauyi ne mai yawa da gwamnati ke ɗauka, manyan kuɗaɗe ne ke hita kulawa da gidajen kason. Don mi su man yan gidan kason a koya musu sana'a ta noma. Ni da kaina na haɗe shi, na ce don Allah gidan kason Gaya da Doso a ba mu yan kason nan, muna sa su noma kafin adadin abunsu ya ƙare, kason su ta ƙare, sun samu sun iya, suna iya ci da kansu, sai mu ba su gonaki.
Kamar irin yadda niga ana yi Burkina kenan.
To a yi shi na Nijar. Alheri ne. Wanda ya taka doka nan ya mai da a ta a kama shi wani hukuncin wata 3 a sa shi sharan gari. Ko bi matsayinka a taro ka a kana kwasan gwalolo. Kuɗin da za a tada ga ci da ka da kuɗin da za a ɗauka ma'aikata kai kayan bauta bautar ƙasa ta sati 3. Ko Amerika wurare da yawa ana wannan doka.
Kwarai.
Kai Indiya in mutum gwamnati ba ta ci da ɗan kaso. Indiya gwamnati ba ta ci da ɗan kaso, 'yan gidanku ga ci da karan da 'yan gidanku sun ka gaji da ci da mutum, sai a duce mutum to 'yan gidanku ma ba son ka kenan, mu ba son ka, sai a ɗauki mutum a kaɗa teku an ƙare da shi. Ko kartush sun ci hasara ta halbe ɗan kaso.
Ba su sa kartush.
Ba su sa kartushin su. Don me mutum ya laihi? Cana in mutum ya kawar wata sata kashe shi ne ake yi. In kuma kasan mutum ta yi sai a ɗauki mutum a kai shi wani wuri ya aiki bisa kan shance. In shekara 10 zai yi sai a ce to kai ma gwamnati aiki shekara 5, a koya ma aiki kuma a sallame ka. Kenan da a ci da ka kayan bautar ƙasa shekara 5. Amma canza al'umma sani ba sabo sai da sandan milki.
Mu lura mu gane jama'a, gaskiya ne sarki. Wannan kiran na taɓa yin sa zuwa ga mon general shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées. Zuciya ce Allah ya basa wadda baya son ya taba ko kuje. Amma na yi farin ciki, na ji daɗi da Sarki Ambali ya fito ce a wannan matsayi da muke sai ana bugawa, sai ana tsoratawa. Saboda tafiya muke a yau wadda muna bisa kan danger. Kun san danger ko? Muna bisa kan danger. Shugaban ƙasa Allah ya ba mu ai wanda mu muna ƙamnarsa. Turawa ba sa ƙamnarsa. Ba sa ƙamnarsa. Saboda kawai ya ce ‘yancinmu, ‘yancinmu, darajanmu, darajanmu, tarihinmu, tarihinmu, arzikinmu, arzikin Arzikinmu ba na kowa ba ne. Mon général, a dinga bugawa. Wannan abin da muka saba mu huto muna yin abin da muka ga dama idan muna cikin refondation muke. Ni kullu yawmin na hison ma in ce cikin revolution muke. Ba ma cikin demokradiyya, ba ma cikin mulkin farar hula. Na sha faɗi ba so ɗaya ba so biyu ba, muna cikin mulkin soji. Ana so ba ka so. Ba a san mulkin soji da manahuci ba. Ba a san mulkin soji ba da laissez aller. Turanci na laissez aller, a bar kowa yi abin da ya ga dama. A'a. Mulkin refondation, mulkin soji ne muke ciki, ana so ba a so. Wanda tan mazahi ta mashi zahi. Ya ce ai gashi sun zo suna mana kaza, sun yi kaza, menene? Duk abin da za su yi wannan bayan Allah a yau na ceton ƙasar nan ne, na gyaran ƙasar nan tamu ce. Shafin shugaban ƙasa nake ciki har yanzu jama'a, ban ƙare ba. Saboda muhimmin shafi ne, saboda a cikin shi ne muke iya jawo hankalinku, ku lura ku gane. Ku lura ku gane ina aka sa gaba. Ba sha da baya. Tahiya ce akwai ta kuma da saura. Wanda ya gaji ya zama ya huta, amma an kama kenan. Abdurrahman Tchiani ya lashi takobin cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, Niger ba ta komawa yadda ta zama a 1960 zuwa 2022. Babu, ta ƙare. In kana biyowa ka bi hanya, in baka bin hanya ka zamana nan kana makircinka, ka zamana nan kana kucece kucecenka, ka zamana nan kana gama kanka da karnan farauta da waɗanda suka ɗarme magindi, saboda za ku yi kunya. Saboda wai ba sojoji ba, ba bindigogi gare mu ba, a'a, abin da ke gare mu a yau Allah ke gare mu. Muna da Allah, kuma Allah ya ba mu malamai, ya ba mu malamai masu ilimi wanda ba sa kwana, wanda suka fito suna fitowa ba ranar Allah da ba a sallah, ba ranar Allah da ba a ma ƙasar nan tamu roƙo. Wannan roƙon kuma shi ke riƙe da ƙasar mu, ba ƙarfin mu ba, ba ilimin mu ba. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Za ni rufe shafin shugaban ƙasa da kira ɗaya. Kiran da ke gare ni a yau ba wani abu ba ne illa in sake tuna ma gwamnati, don Allah don Annabi a yi ƙoƙari. A lokacin da Jamhuriyar Nijar ta samu 'yancin kanta, a Jamhuriyar Nijar muna da kamfanai masana'antu barkatai wanda ba sa da iyaka. A yau da kunya, wa'inda na san da su ne zan zana muku sun mutu kutuk, saboda Bankin Duniya da Asusun Duniya FMI su ne suka ce ba za su ba Nijar ko dala ba sai an roshe wannan kamfanin, sai an maida su hannun masu zaman kansu, sai an yi privatizan su, har ya kai babu su. Jama'a, ina gidan sabini a yau? Gidan sabini a yau gare mu da a Nijar wanda ake cema har sabinin, sabinin ma suna ya a duniya, shine ake cema sabini ɗan kwafro. Jama'a, ina gidan atamfa wanda muke ce ma Sonitex? Atamfan Nijar mai lafiya da atamfa ake buga yau sai mun tafi Najeriya, sai mun tafi Ivory Coast, Cote d'Ivoire, sai aiko mana wato atamfa daga Holland ko daga ina ne. Babu. Jama'a, ina Copro Niger? Ina tuna wata shekara Copro Niger yanda zaka sayan wato kon abin nan ashana, kuɗin ashana a Yamai yana daidai da kuɗin ashana a Bilma lokacin da muke da Copro Niger. Da yawa bana iya zana su, da yawa babu su. To, ina kuke a yau masu hannu da shuni? Gwamnatin ga da muke ciki ya ba da hanya, ya ba da damar a zo maza a aza masana'antai. Na yi kira ga gwamnati, in akwai hanyar sauƙaƙawa, duk da ya sauƙaƙa ma masu hannu da shuni, mai so ya zo ya aza, a aza. A shekaran jiya ina kallo a Burkina Faso, wata baiwa Allah ce da take da kamfaninta na wato abdiga. Tsohon mulkin ya roshe ya rihe, Mashin mashin kin aka tsaida su saboda Turawa suka ce ta bar aikin nan na abdiga, su za su yi. Aka ɗarme musu gindi, baiwa Allah ba ta da. Ibrahim Traore ya ba da izini, ya ba da umarni, aka je aka buɗe wannan kamfanin na abdiga wadda wata baiwa Allah ce 'yar kasuwa ita ta buɗe. Yanzu ga yanan gwamnatin ya kama mata abdigar ta huɗu. Kuma manuhuwar mecece nan zuwa gaba Burkina Faso, abdigar da ake baku gidan likita, dan bandeji nan da ake idan mutum ya yi golje a sa mishi bandeji da abdigar ƙasa, a nan ƙasar za a dinga yi. Kenan yanzu duk abdigar da kuke siya a cikin farmasi wa jama'a, mu lura mu gane, duk abdigar da za ku siya a farmasi wai ta ku ce ta nan Afirka ake ɗauka a kai can Faransa wa Turai a wanke a maido a saida muku. Burkina Faso suka ce ta ƙare, za a yi komi, muna iya yin komi jama'a, muna iya yin komi. Man gujiya a yau dan menene sai an kama mana mai daga wata ƙasa, mai wanda gashi nan ba mu san da ni aka yi shi ba, alhali muna da gujiya, ana iya man gujiya. Magana ce shafin shugaban ƙasa ne nake ciki jama'a, abin yayi tsawo, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne idan na yi tsawon wani lokaci ku gafarce ni. Nauyi ne ke bisa kanmu, nauyi ne ke bisa kanmu mu ci gaba da jawo hankalin mutane, mu ci gaba da fadakar da al'umma. Mon general, Allah Ubangiji ya tsare ka, Allah ya tsare mana CNSP, Allah Ubangiji ka tsare mana jamhuriyar Nijar. Malam Kabiru, za na lumfasawa segon 20.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa.
Shukuran. Jama'a mu lura mu gane. Gidan rediyon Nijar wanda a yanzu ake kira Muryar Sahel ya cika shekara 67 da aka girka shi. Abin da ya sa na dawo bisa kan wannan watan shugulgulan da za a yi na cikon shekara 67 na gidan rediyon ba wani abu ba ne jama'a, saboda inda aka horar da kai, inda idanka ya buɗe ka yi wayo, ba wayo irin wannan ba in ku mu lura mu gane. Ashe ko ya cancanta daga nan nesa a nan Amurka in ba da gudunmawa ta, in ba da ra'ayina bisa abin da na sani da abin da wannan gidan rediyon ya koya mini. Gidan rediyo Nijar mu dai da muka fara aiki a cikinsa ya sake suna, wato Muryar Sahel ake cewa, amma a lokacin da, lokacin mulkin farar hula na Diori Hamani, akan kiran shi Radio Niger. Har ya kai lokacin da sai kunce kama mulki a ƙarƙashin jagorancin wato Malam Garba Siddiku, Sarki Garba Siddiku, kun san ya zama darakta na gidan rediyo. A lokacin nan aka sake sunan gidan rediyo da talabijin, aka sa Muryar Sahel da kuma Télé Sahel. Wannan duka a lokacinsa ne abin ya sake daga Radio Niger zuwa Muryar Sahel. Abin da zan gaya muku ba wani abu ba ne, shi dai mu lura mu gane. Na fara aiki a cikin wannan gidan rediyo a watan Oktoba shekara ta 1978. Ban san ba a lokacin na wasu an haihe su ko ba a haihe su ba. Tun daga wannan lokaci na yi aiki har shekara ta 2002, shekara ta 1978, 1978 a 2002. Yawa, abin da na sani ne zan gaya muku, lokacin nan ne na tattaro na zo Amurka. Muryar Sahel wato gidan rediyo ne wanda ke da nauyin fadakar da al'umma, jan hankalin al'umma, ba su labari da kuma fadakar da su. Akan yi wasan kwaikwayo da harsunanmu guda biyu, Akwai wasan kwaikwayo guda da ake a Yamai na Zabarmanci, wanda marigayi Alhaji Hima Dama Dama yake yi da marigayi Alhaji Alfa Zaz yake yi a gidan rediyo Muryar Sahel. Bayan wannan akwai na sashen Hausa da ake yi a gidan rediyo Damagaram, wanda shi ma aka yi a shekaru aru-aru, wasan kwaikwayo. Gidan rediyon Damagaram, na yi aiki a gidan rediyon Damagaram, na samu horon gidan rediyo Station Regional a Damagaram a shekara ta 1992. Gidan rediyon Muryar Sahel yakan wallafa shiryoyi daban-daban, shirye-shirye daban-daban. A yau da nake muku magana, kowace jiha tana da gidan rediyonta cikakke mai wallafawa kai tsaye a bisa kan abin da muke ce ma FM. Wannan kuma an fara shi ne tun shekara ta 1991 aka fara a cikin watan jihohi guda bakwai. A lokacin nan jiha bakwai ce gare mu, daga baya ne Tilaberi, saboda Tilaberi a da tana cikin Yamai. In aka ce département da Yamai, sai a ɗauko Tilaberi arrondissement aka maida ta département. Kenan yau shine muke da rediyoyi na jihohi guda takwas. Kowace jiha tana da nata, kuma tana da wallafa labaru da komi da komi. Gidan rediyo Nijar a da gidan rediyo ne wanda ake saurare a duniya ƙwarai da gaske. Saboda mi? Saboda gidan rediyo ne wanda mutane da ke ƙasashe kamar Abrikos, Lome, Libya, Algeria, ko ina a duniya sukan kama shi a bisa abin da ake ce ma onde courte. Wato akwai wani babban inji, wani babban inji ne wanda ake ce ma émetteur, wanda ake da a can anguwar Gudel, ana kiran shi Centre Émetteur Onde Courte de Goudel. Wannan shine yasa Niger ake sauraron ta har China a lokacin nan. Har China ana kama Niger. Ba ƙasar da ba a kama Niger saboda wannan babban inji da ke Gudel. A yau wannan injin babu shi a Gudel, ya mutu babu. A yau Niger sai dai mutum ya saurare ta gidan rediyo Niger a bisa kan FM a Yamai, FM a cikin jihohi. Amma idan kana can ƙasar waje yawa sai dai ka kama ta bisa internet wataƙila, amma ba bisa kan rediyo ƙarami ba wanda mutum yana cikin karkara, kana cikin daji, ko ina kake a lokacin nan kana iya saurare. Na rantse da Allah, na tahi Libi a 1990, 1990, shekara ta 1990, na tafi ƙasar Libi tare da wata tawaga. Ina sauraron gidan rediyon Muryar Sahel bisa kan ɗan ƙaramin rediyo da hannuna rediyo, sai in wuto waje in ja antena in kama, ina kama Niger saboda wannan babban inji da ke akwai a Centre Émetteur na Gudel. Tarihi ne nike baku saboda mu lura mu gane. Ina farin ciki da ganin cewa a yau akwai wani babban darakta wanda muka aiki tare da shi, wanda Malam Ahmadu Haruna Yaye ya fiddo wani littafi, wanda littafin nan tun daga kwanan nan za ku samu ganin shi, wanda ya ba da tarihin gidan wannan rediyo na Muryar Sahel. A cikin tarihin da ya ba da ma ina ji ina ciki. Na gode mishi, Allah saka masa da alheri. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Allah ya rayar da Muryar Sahel, Allah ya rayar da dukkan wanda suka kama wannan gidan rediyon ya zama abin da ya zama. Ga matasa kuma wanda suke aiki a cikinsa a yau, muna muku fata alheri, saboda mu lokacin da muka yi aiki ba ma da na'urori sabi irin naku. Na'urorin da ke gare mu tsofaffi ne. Amma kuma wata magana ta Hausa ke cewa ka duka ma wada ka tashi da tsawonka. Idan kun tardo tsofaffi wanda kuke aiki tare da su, ba laifi ba ne ku dinga sauraren su, saboda abin da kuka koya daga makaranta wani lokaci ba shi ba ne kuke tardowa a filin daga. Jama'a mu lura mu gane. Zani isa wato shafi na na ƙarshe a cikin wannan shirin na mu lura mu gane na wannan safiyar ta Subudu. Allah saka muku da alheri bisa kiran da aka yi a kwanakin nan. Al'amarin asusun wato gidauniyar ƙasa 'Yan Nijar da dama sun lura, sun gane, kuma sun yi Allah wadda da waɗanda suka ce kada a yi, saboda abin da muke gani a kwanakin nan. Saboda shi ne ma na ce sai na dawo kuma in ƙara jinjina ma 'yan ƙasa. Billahi lazi, kun hudda ma shugaban ƙasa ta kunya, kun hudda masa kunya, saboda kun huto, wato kun yi watsi da maganganun mutanen nan da ba su so a sa dala ɗaya, wanda ba su so a zo a kama ma ƙasa. Kuka huto da fifi a yau, abin sai faranta rai yake. Saboda shi ne na ce in huto, saboda na san kuna saurare na, bayan Allah, kuna karkara kuna saurare na, kuna ji na ina ta wannan babatun ina magana. In jinjina muku hannu in ce Allah saka muku da alheri. Ba ku da wata ƙasa in ba Nijar ba. Duk abin da ka yi wanda kan ma ƙasa ka ba ka yi asara ba. Babu inda zaka. Mu da muke nan nesa muna magana, mun san ko menene. Cibiyarmu na gida. Mun zo ne nan dandi kuke cako, mun zo dandi ƙasar waje. Nan ba gidanmu bane ba, ba ƙasar mu bace ba. Amma kuma mun san abin da kuke ciki, mun san irin matsalolin da kuke ciki, mun san irin abin da kuke ciki kowace safiyar Allah. Amma ku gode ma Allah, ƙasa ce kuke ma. Mu da muke nan, abin da muka iya yi za mu yi shi insha Allah saboda ƙasar mu. Ba ma da wata in ba ita ba. Yau ko da ka ɗauka ni da nike muku magana nan, fasfor gare ni na Amurka. Idan ka buɗe shi za ka ganin Amurka ne, fuskar Muhammad Ataka ga tana a bada tarihi na Muhammad, amma sun faɗi asali na ɗan Nijar ne. Duk da ina da fasfor na Amurka, sun an faɗi a ciki asali na Nijar ne. Ina kuma farin cikin haka in na buɗe a ce min ashe kai ɗan Nijar, in ce eh. Kun gani ko? Ba ma da wata ƙasa illa Nijar. Allah saka muku da alheri, kuma Allah ba ku haƙuri bisa kan abin da mutane suke nan suna ta faɗi. Su ci gaba da faɗi, su ci gaba da faɗi. Ba abin da zai tsaye da wannan tafiya ta Abdurrahman Tchiani sai Allah. Na zo ƙarshen shirin. Allah saka muku da alheri. A madadin Kabiru Salisu, producer nawa daga Kano, Najeriya, da duk wanda suka kama min na gabatar da wannan shiri, nake cewa Allah sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokashi. Idan na yi kuskure a tsawon wannan lokaci, a yafe mini. Jama'a, Mamada ta kake cewa wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa, lungu da sakuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka shagwagwar maya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.